Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo na kwan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa da juna a wannan sabon darasi namu mai albarka na mu koyi ibada a aikace, wanda wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute ta ware shi domin nuna wasu daga cikin ibadu a aikace, da niyyar sanar da kannanmu masu tasowa da ɗalibanmu masu zuwa islamiyu. Saboda wasu ibadu ɗin bayaninsu a fatar baki baya gamsarwa, amma in aka zo da su aka yi sa aikace zai fi sauƙi ga mai koyo ya fahimta cikin sauƙi. A yau a darasinmu na yau, insha Allah, za mu yi magana akan shafa akan huffi. Shafa akan huffi babi ne da malaman fikihu suke yawan kawo shi. Wasu ma da yawan ba san huffi ɗin ba. To wannan dai shine huffi kamar yadda ake gani. Wannan shine huffi kamar yadda ake gani, wanda ake sa shi a matsayin takalmi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ma akwai shi. Wannan ma na taho da shi ne daga Masar. Har yanzu akwai shi kuma ana amfani da shi, wasu suna amfani da shi. To shi huffi, shafa akan huffi shine ka jiƙa hannunka ka shafa a samansa. Shine abin da ake nufi da shafa akan huffi ɗin. Hannun naka ba tare da ruwa kuma yana gudana ba, ma'ana ba tare da ruwa yana kwarara ba. In ruwa yana kwarara zai zama ba shafa ba kenan, zai zama wankewa. To shi kuma huffi shine wani abu da ake sawa a kafa na fata wanda ba mai kauri ba. Shine dai wannan. Akwai na fata, akwai kuma wanda ba na fata ba. Wannan an zamanantar da shi akan wanda yake a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikimar shar'anta shafa akan huffi shine domin sauƙaƙawa ga al'ummar musulmi, domin suna sanya a lokacin manzo Allah suna sanya wannan ya zauna a matsayin takalmi. To lokacin da mutum yake da wannan abu mai kama sau ciki, idan ya zo yin alwala, musamman inda sanyi ne, baya son cirewa. To sai aka shar'anta a yi shafa a kansa kawai, ba sai an cire shi ba. Hikimar shar'anta shafa akan hufi shine domin sauƙaƙawa ga al'umma, domin ana sanya shi ne kamar takalmi sau ciki. To idan ya zama mutum ya zo yin alwala sai ya cire, duk yin alwala sai ya cire, zai zama da takura. Ita kuma shari'a ba ta son takura wa mutane, musamman lokacin sanyi. Akwai dalilai da suka nuna shar'antuwar shafa akan huffi. Akwai ayar Qur'ani da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayar Qur'ani din, faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Akwai riwaya da ta zo ta ce wa arjulikum, ma'ana aka yi adafi akan bi ru'usikum, ma'ana ku shafi kawukanku da kuma ku shafi kafafuwanku zuwa idan sawu. Sai al-Imamu San'ani mai Subulas Salam, sharhin Bulugul Maram, yake cewa mafi kyawun a fasarar da za a yi wa wannan adafi din shine a fassara shi da cewa ayar gurin wannan gaba tana nufin shafa akan huffi. Don haka wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulikum, kuma ku shafi kafafuwanku, shine shafa akan huffi kenan. Wannan shine huffi dai kamar yadda ake gani. Hadisin manzo Allah kuma da ya nuna shar'antuwar shafa akan huffi shine wata rana Mughira bin Shu'ba suna tare da manzo Allah, sai ya dukufa domin ya cire wa manzo Allah huffinsa lokacin yana alwala. Da ya zo zai wanke kafa, sai manzo Allah ya ce a'a, bashi, ai na sanya huffin, ina da tsarki, ina da alwala ma'ana. Sai ya shafa a kansu. Wannan sai ya nuna cewa idan mutum ya sa huffi ba lallai ba ne ya cire in yana alwala, zai iya yin shafa a kansu. To tunda mun ce ya halatta a yi shafa akan huffi, a shin wanne ne ya fi? Mutum ya zo yana da huffinsa a kafarsa, ya zo zai alwala, shin ya cire shi ya wanke kafa shi ya fi koko ya shafa a kai? To malamai suka ce ya yi shafar shi ya fi, saboda sauƙi ne Allah ya yi shi, kuma Allah yana so idan ya ma sauƙi ka yi amfani da wannan sauƙi din. Da haka mutumin da yake da huffi a kafarsa, abin da aka fi so shine ya bar shi ya yi shafa din akai domin ya aiki da ita ma wannan sunna din. Sai dai malamai suka ce idan ya zama ya tsage, to shi ma malamai sun yi maganganu guda biyu. Wasu suka ce ko da ya tsage za ka iya yin shafa a kansa, amma Malikiya suka ce idan tsagewar bata kai 1/3 ba, in bata kai 1/3 ba ya halatta kai, amma an ta kai 1/3 ko sama da haka, to wannan ya yage da yawa kenan, ba ya mutu, ya tashi daga matsayinsa na hufi, kafar ka ta fito. Amma wasu dai suka ce ko da ya yi haka din, in dai sunansa hufi kan ana sawa ana tafiya da shi, to ya halatta mutum ya yi shafa a kansa. To sai kuma sharaɗin yin shafa a kansa.
Na farko, sharaɗi na farko ya zama mutum ya kafin ya saka shi ya yi alwala ta ruwa banda taimama. Sai kana da alwala wadda kai ta ruwa kafin ta karye, to shine in ka saka huffi, to in ka tashi za ka yi wata alwalan nan gaba, ko da wannan ta karye, to in ka tashi za ka yi shafa akan huffi ɗinka. Amma idan dama lokacin da ka sa huffin baka da alwala, alwalan nan kuma ta ruwa, to wannan in ka zo yin alwala dole ka cire huffi ka wanke kafarka. Sharaɗi na biyu ya zama shi huffi ɗin ya zama mai tsarki ne. Idan akwai fitsari a jikinsa ko bayan gida, ko ya zama ba mai tsarki ba ne kamar wanda aka yi da fatar alade ko wani abu makamancin haka, to wannan ma bai halatta kai ba, domin shi huffi yana zaunawa ne a matsayin kafa, da haka dole ya zama mai tsarki. To kamar yadda ya halatta mutum ya yi shafa akan huffi, haka nan malamai suka ce, wasu malaman suka ce ya halatta ma mutum idan safa ce a kafarsa ita ma ya shafa a kanta, domin kusan hukuncin da huffi yake ɗauka ita ma safa tana ɗaukar wannan hukunci ɗin. Da haka ita ma safa ya halatta mutum ya shafa a kanta irin yadda idan huffi ne a kafarsa zai shafa a kansa. Yadda kuma ake yin shafar shine a saman huffi ɗin ake shafa, saman kafar kenan ake shafa da hannu. Kuma ana farawa ne da kafar dama sannan kafar hagu. Kafar dama ake fara shafa sannan sai kafar hagu. Idan mazaunin gida ya saka huffi, to yana da damar ya ci gaba da shafa a kansa duk alwalar da zai yi, zai yi shafa a kansa ba tare da ya cire shi ba tsawon awa 24.
Su kammala.
Tsawon awa 24 idan mazaunin gida ne mutum, ba a halin tafiya yake ba. Idan misali ka sa daga lokacin sallar asuba, to idan za ka yi alwalarka ta karye, za ka yi sallar azahar ko la'asar, duka za ka ci gaba da shafa akan hufinka ba sai ka cire shi ba. Idan kuma mutum matafiyi ne, to shi kwana 3 ne da dararensu, kwana 3 za ka yi kana shafa a kansu. Saboda haka ana kaddara matafiyi ya fi shiga halin buƙatar a tausaya masa, a rangwama masa, ba sai ya cire ba. Don haka shi kwana 3 ne inda ya cika sharaɗin cewa ya sa shi ne da alwala. To sai kuma abin da yake warware shafa akan huffi. Idan mutum ya shafa akan huffi, akwai abubuwa guda uku da suke warware wannan hukunci din, ya zama dole sai ya cire shi. Na farko, ya zama janaba ta kama mutum. Idan janaba ta samu mutum, to dole ya cire hufinsa ya je ya wanka, domin ita janaba ba magana shafar hufi, dole sai ka je ka yi wanka tukunna. Sannan na biyu, ya zama ka cire hufi din, ya zama ka cire hufi din. Da zarar ka cire shi, to in za ka yi alwala kuma sai dai ka yi alwala ta ruwa, domin dama sharaɗinsa sai da alwala a jikin mutum ta ruwa sannan zai ci gaba da shafa a kansa. Na uku shine ya zama ƙarewar wa'adi, ya zama wa'adin da mutum ya saka a hufi din ya ƙare. Kamar yadda muka faɗa, mazaunin gida awa 24, to wannan lokacin yana kewayowa irin wanda ka sa a jiya, to lokacin yana yi, to wannan wa'adinsa ya ƙare, ba za ka ci gaba da shafa a kansa ba. To wannan shine bayani a taƙaice dangane da yadda ake shafa akan hufi da kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da waɗannan darussa ɗin. Inda muke kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon ganowa mu gyara. Inda muke yin daidai kuma Allah ya ba mu lada, Allah ya amfanar da mu da 'yan uwanmu masu tasowa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da Alhaji, ka kwashi bayani aji aji.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.